Yan uwa, bari ku ji wannan aƙidar da Wahabiyya da irin kiran da suke yi yanzu a Najeriya. Inda Alhaji Balalau zai tafi Saudiya ya je ya yi da Larabci, in ya iya Larabcin, ya tsaya yi da Larabci abubuwan da suke gaya wa 'yan ɗariƙa, kai har da 'yan Shi'a, ya tsaya ya faɗa a birnin Saudiya a ɗauke shi. Ina mai rantsi muku da zatin Allah, in mamlakar Arabiya Saudiya hukumomin ƙasan suka kama shi, filla kansa za su yi wallahi. Sai dai ya dawo wa rasuhu mafsulun an jismihi, zai dawo an filla kansa. Bai isa ba, ƙasan ta canza gaba ɗaya. Dalili, ga shugabanni yanzu za mu danna maka ƙarara za su faɗa ba ma kan manhajin Wahabiyya, mun dena. Kaga yanzu dai Balalau ne, kai a Saudiya ba kowan kowa ba ne. To bari mu sa wanda waliyul ahadi, shugaban ƙasan Saudiya, ya faɗa yanzu sun bar kan manhajin Wahabiyya. To wani ƙarya za ku zo ku yi wa mutane? An riga an gane ku, duniya ta ƙare, an cinye ku, an gama. Abin da zai ba ku mamaki yan uwa, Saudiya a dokokin hajji da ta sa na wannan shekara, ko kun san waye gwarzon shekara da suka cire wanda ya yi dokoki suka ce ya yi tsaftataccen hajji wanda ba irinsa, har suka buɗe mai ɗakin Ka'aba? Ɗan Shi'a ne. Hotunansa yana nan, za ku ga da farin rawani ga shi nan yana fitowa daga cikin ɗakin Ka'aba. To ina ra'ayin waɗannan wanda suke zuwa 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa, 'yan bidiya? An riga an gama da ku. Da yake kun fahimci mutanen mu ba sa jin Larabci, sai ku mai da su wawaye. Bayan Saudiyan ta wurgar da manhajan Wahabiyya, ta wurgar, yanzu a duniya kun zamanto kaman karnuka, kyaman ku ake. Saudiyan tana koran ku, tana koran ma, yanzu za mu danna shaida, tana koran ku duniya. An kaje irin su Maghrib, su Aljazair, wasu yanki a Misra, su Pakistan, su Kazakhstan, su Afghanistan, duk yankuna da wasu yanki na India, ɗebo littattafan Wahabiya ake, ana zazzaga musu fetur, ana ƙona su. To ina tasirin kun yake? Daga wannan ishara ne zuwa ga gwamnatinmu ta Najeriya, duk duniya sun guje su, kuma ku guje su, domin duniya ta amince ittifaki ne kawai a tsakanin musulman duniya. Duk yanda kuka ga ta'addanci, to daga cikin Wahabiya yake, ittifaki ne kawai. Da haka musulmai ba su da abin da su yi su kuɓutar da kansu banda su nuna sun barranta ga Wahabiya. Amma abin da zai tabbatar da magana na, kar a ce na faɗa abin da ba haka ba, bari mu ji masu ƙasan. Ga masu Saudiyan, ga waliyul ahadi, bari ya gaya mana shin da gaske wahabiyanci shine. Bari a ji shi. Kalas, ina in masu ƙasan suka faɗa, waliyul ahadi wanda shine mai jiran gado yanzu, shi zai zama shugaban ƙasan Saudiya, ga shi.
حكم.
أنتم سمو الأمير ملزمون بمدرسة معينة، يعني مثلا مدرسة الشيخ محمد عبد الوهاب هي التي ستفسر هذا القرآن وهذه الأحاديث.
طويل العمر، احنا متى ما ألزمنا نفسنا بمدرسة معينة أو بعالم معين معناته ألهنا البشر. الله سبحانه وتعالى والرسول صلى الله عليه وسلم لم يضع الله سبحانه وتعالى بينه وبين الناس حجاب، أنزل قرآنه والرسول صلى الله عليه وسلم طبقه على الأرض، والاجتهاد مفتوح للأبد. والشيخ محمد الوهاب لو خرج من قبره ووجدنا نلتزم بنصوصه ونغلق عقولنا للاجتهاد ونؤلهه أو نضخمه لأول من عارض هذا الشيء. فلا يوجد مدرسة ثابتة ولا يوجد شخص ثابت. القرآن الاجتهاد مستمر فيه، والسنة الرسول صلى الله عليه وسلم الاجتهاد مستمر فيها، وكل فتاوى حسب كل زمان ومكان وحسب كل فهم. يعني مثلا لما
To alhamdulillah yan uwa, to ga masu abin wanda yanzu shi wannan masala shugaban ƙasa yake yi, waliyul ahadi na Saudiya. Tambaya karara aka masa bayan yayi magana kan Qur'ani da hadisi da sauransu, aka ce to shin mamlakar Saudiya yanzu tana da wata madrasa muayyana, wani mazhabi ƙwaya ɗaya da za ta riƙe ta ce a kansa take fahimtar musulunci? Ya ce kamar mazhaban Sheikh Muhammad dan Abdul Wahabi a bakinsa, Muhammad dan Abdul Wahabi, mazhaban Wahabiyawa. Ya ce a'a, ba ma riƙe mazhaban kowa, ba ma riƙe wani mazhaban dan Abdul Wahab. Ya ce kai, da dan Abdul Wahab zai fito daga kabarinsa yanzu ya ga mun riƙe nassoshinsa da fahimtansa, mu ce a kai za mu yi aiki, zai ce mana a'a, ku buɗe kwakwalwanku ku koma babin ijtihadi. Ya ce Qur'ani za mu kalle shi mu yi istinbadin ahkam a ciki wanda ya dace da zamaninmu da lokacinmu. To ina ka samu kai kawai ku zo ku tara mutane, ai Saudiya garin sunna, garin ƙarya ƙarya. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku dinga gaya wa mutane gaskiya. Saudiya ta an kore ku, kuma yanzu za mu tabbatar ga malaman za su tabbatar muku an kore ku.
Wahabiyanci ya riga ya tashi aiki, ya riga ya tashi aiki. Sai sa ku 'yan Najeriya balilai da kuke ta bin su sun cutar da kai.